بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A bayan mika godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufe mu da dawowa a wannan zama na samina na kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, wadda wannan ita ce fefa ta biyu da za a gabatar a wannan zama da ikon Allah, wadda zai gabatar da wannan fefa shine Ustaz Ibrahim Musa Ladan, Adamawa State Coordinator na musabakan karatun Alƙur'ani mai girma tare da shirya samina, bi ma'ana taron ƙarawa juna ilimi na wannan jiha tamu ta Adamawa. Kuma taken wannan fefa nashi shine zamantakewan aure a addinin Musulunci. Shine fefan da malam zai zo ya gabatar mana da sunan Allah, da fatan Allah yau malam jagora. A malam dai an haife shi a ranar 27 ga watan 12 miladiya 1965, bi ma'ana 1965 aka haifi malam. Kuma malam kaman kowane ɗa cikin sauran ‘ya'yaye na bayin Allah, malam ya samu ta goma shi na yin karatu a ɓangaren nizamiya, bi ma'ana primary school, kamar yadda iyayenmu suke sanya mu a makaranta. Malam ya yi primary school ɗin shi a Dashen Primary School, ƙaramar hukumar Jada, Jada Local Government. Malam ya kammala wannan mataki na primary school a 1982, 1982. Kuma Borno State College of Legal and Islamic Studies. Wannan ita ce makarantar da malam ya je ci gaba da karatu a jihar Borno a 1993, 1993. Bayan malam ya kammala wannan karatu, malam bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da karatu a mataki na nizamiya har yanzu. Malam ya je ya yi diploma ɗin shi a Sarkin Mangu, jihar Plateau a 2001, 2001, wadda kowane ɗan ƙungiya yake tinkaho da wannan wuri. Bayan nan kuma malam ya ci gaba da karatu har yanzu dai mataki na nizamiya, digiri nashi na farko wadda ya je University of Maiduguri, wadda muka fi saninta da Unimaid. A nan malam ya je digiri nashi na farko 2015, bi ma'ana 2015. A nan malam ya je karatunsa digiri nashi na farko. Alhamdulillah, bayan wannan karatu na nizamiya, malam ya yi tsarin karatuttuka na abin da ya shafi addinin Musulunci a mataki na sangaya ne da mataki na abin da ya shafi zaure. Malam ya yi karatu a wayannan fannoni wurin maluma masu tarin yawa, kamar dai yadda kowane ɗa yake fata kuma ya zamto abun alfahari a ce mahaifinsa shine makarantansa na farko. To malam dai makarantan shi na farko a babin Alƙur'ani shine mahaifinsa, wato Malam Musa Ladan, Allah Ubangiji ya gafarta mishi. A wurinsa malam ya fara karatu na abin da ya shafi karatun allo. Bayan ya fara karatun allo a wurinsa, ya je ya ci gaba da wannan karatu na Alƙur'ani a wurin Malam Yunusa Jada, shugaban majalisar malamai na Jada Local Government a yanzu. Malam ya ci gaba da karatun Alƙur'ani a wurinsa, wadda malam ya sauke Alƙur'ani a wurin ɗaya daga cikin limamanmu na wannan gari wanda ake kiransa Malam Shu'aibu, limami na masallacin Juma'a na Sangasumi, wadda ya rasu kwanan nan, Allah ya gafarta masa. A wannan a tsarin abin da ya shafi karatu na allo kenan. Abin da ya shafi tsari na karatu na zaure, malam shakundum ne, Allahu Akbar. Malam ya yi karatu a wurin malamin malamin malamanmu, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne wadda malam ya taka, wadda malam ya yi karatun zaure a wurin wannan bawan Allah. Daga cikin waɗanda suka zamto jagorori na waɗanda suka kawo izala a ƙaramar hukumar Ganye, kuma waɗanda suka kafa sunna ko suka asasa sunna a wannan ƙaramar hukuma, wato Malam Modibo Abdurrahman yana daga cikin malaman da suka karantar da malam a karatu na abin da ya shafi karatu na littattafai. Allah Ubangiji ya gafarta musu gaba ɗaya. Daga cikin malaman malam a gurguje akwai a Sheikh Alhassan Aliyu Sange, sakataren majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, na wannan ƙungiya haɗaɗɗiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Barista Aliyu Sange, yana daga cikin malaman da malam ya karatu a wurinsa, da kuma Malam Abubakar Treta Sokoto, wadda mazaunin garin Kaduna ne a wannan lokaci kafin ya koma can jihar Sokoto, malam ya yi karatu a wurin shi. Akwai Malam Abubakar Rano Jos, shi ma yana daga cikin malaman da malam ya yi karatu a wurinsu. Da fatan Allah Ubangiji ya gafarta musu wayanda suka rigaye mu gidan gaskiya, wayanda muke raye mu da su kuma Allah ya kare su da imani da lafiya. Ɓangaren sana'a, malam ba ci ma zaune bane, ballantana ci ma kwance. Malam malamin makaranta ne. Wannan tarin ilimi da ya samu, malam yana zuwa yana bayar da shi a matakin LEA. Malam malamin makaranta ne, kuma malam hamshakin manomi ne. Da haka wannan daga cikin sana'o'in da malam yake gabatarwa, da fatan Allah ya sanya musu albarka baki ɗaya. Sai kuma abin da ya shafi ɓangaren iyali. Ga kuma darasin da malam zai karantar da mu, akwai abin da malam yake cewa in an kira namiji ya ce na'am, to sai in ya zama yana da mata huɗu. Duk wanda aka kira shi in aka ce namijin ya ce na'am, to matansa huɗu ne. Wannan a bakin malam muke jin wannan. Da haka matan malam huɗu ne ringis. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah Ubangiji ya bada yadda za a ciyar da su da halal. Ɓangaren ‘ya'ya, Allah ya azurta malam da ‘ya'ya maza da mata. Malam ya haifi ‘ya'ya ɗai-ɗai-ɗai guda 25, rayayyu cikinsu guda 19. Da fatan Allah ya sanya musu albarka, Allah Ubangiji ya bada masu mayewa a gidan malam, Allah kuma ya lankwanta alkhairi a harshen malam, ya gabatar da wannan darasi lafiya. Da fatan Allah Ubangiji ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم. To, saboda ƙurewar lokaci, bawon dogon jawabi, za mu tafi kai tsaye zuwa ga darasin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi lahu alhamdu kullu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Fa inna hay'ata shu'un at-tarbiyyah wa at-ta'lim لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة التي أسسها الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا رحمه الله تعالى رحمة واسعة، المركز الرئيسي جوس، فرع ولاية أدماوة نيجيريا، تحت إشراف رئيس مجلس العلماء الشيخ موسى عبد الله عثمان جميتا حفظه الله، أمرتني أن ألقى المحاضرة لشبابها حول حياة الجوزية السعيدة. ولما رأيت ما لهذه الجمعية من كثرة العلماء المتعمقين من شتى الفنون العلوم، فهمت أني لست أهلا لهذا العمل، ولكني أمرت به تكرما. ولما علمت أن الطاعة واجبة، استخرت الله تعالى وأقبلت على الأمر طاعة لا أهلا، مستعينا بالباري عز وجل. حسبي الله ونعم الوكيل. To bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzonsa ne, tsiran Allah da aminci ya tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa. Bayan haka, a wannan wato department na ilimi da ilmantarwa na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda a Sheikh Ismaila Idris ya kafa ta, muna roƙon Allah ya masa gafara. Wato reshen ta na nan jihar Adamawa ta umurce ni a ƙarƙashin wato shugaban majalisar malamai Sheikh Musa Abdullahi Jimeta, Allah maɗaukin sarki ya daɗa masa kariya. Umurcen da in gabatar da wannan fefa game da abin da ya shafi rayuwar wato ma'aurata, rayuwa mai albarka. Lokacin da na ga abin da ƙungiyar ke da shi na yawan maluma masu zurfin ilimi, na gano cewa ni ban cancanci wannan wato aikin ba, sai dai kawai an umarce da shi a matsayin karramawa. To, ni kuma da na dubi yin ɗa'a wajiba ce akan kowane musulmi, to sai na baiwa Allah zaɓi, na fuskanci aikin ɗin a matsayin ɗa'a ba don cancanta ba. Ina neman taimako a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ishe ni kuma madalla da madogara Allah. Na tsaya da wannan aiki kuma sai na kasa darasin wato kashi takwas kamar yadda ke tafe. Akwai muqaddima, akwai ta'arifin zawjiyya lughatan wa istilahan, akwai ahammiyatu ziwaj, akwai da'aimu bina'il usra al muslima, akwai huququz zawjaini, khilafu bayna zawjaini wa ilajiha, sai kuma hayatu zawjiyya as-sa'ida, sai khatima. Ta'rifu ziwaji lughatan wa istilahan, wato abin da ake nufi da auratayya, azwaju lughatan huwa irtibat wal iqtiran, wato shine haɗuwa ko gamewa. Wa yani iqtiranu baina shay'aini, wato haɗuwa tsakanin abubuwa guda biyu, wartibatihima ma'an, da gamewa su wuri guda, ba da an kana munfasilaini, bayan da kuma suna rabe, an ba'dihima. Wa qad sha'a istikhdamuhu, wato aiwatar da wannan kalma ziwaj ya yadu litabira an irtibati bayna zawji, bayna rajuli wal mar'a, wato gamewa tsakanin mata da miji, bi hadafi istiqrar, da manufar wato a ci gaba da a tabbata ana zaune tare, wa insha'il bina a manzil, kuma a kafa gidan iyali, wal usra, a samu kuma iyalin. Wasilahan huwa ittifaqu bainar rajuli wal mar'a, wato shine ittifaqi tsakanin namiji da mace, ala irtibati bi hadafil insha'il usra, wato a bisa game wadda ake nufi da kagan gidan iyali, aw aqadin alladhi yahillu li kulli min az-zawjaini istimta'u bil akhar, ko kuma ɗaurin auren da ke halatta wato dukkan ma'aura guda biyu su ji daɗi da juna. Wa yu'addu zawaj bi fa'idatin a hifzin nau'il bashari, wato fa'ida tana samuwa cikin wato auratayya ta hanyar samun kariya ga nau'in ɗan adam an tariqit takasur, ta nan ne kuma ake samun yawaita. Wa yutlaqu ala tariqaini al-muttafiqaini az-zawj wa zawja, wato ana sake wannan kalma akan wato hanyoyi guda biyu na haɗuwar mata da miji. Wa yatimmu dhalika waqfan shurutul muhaddida ala an tahfaza li kulli zawjaini huquqahuma, akan wato wa sharaɗin da Allah maɗaukakin sarki ya iyakance na kowanne daga cikin ma'aura ya kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Ahamiyatu ziwaji a fi bina'il usra, muhimmancin auratayya wajen gina gidan iyali. Wa inna min a'zami ma yu'tharu fi dhalika ala fardin wa ala jama'a, yana daga muhimmancin ko mafi girman abin da wato take da tasiri akan ɗaiɗaikun mutane da kuma jama'a, bina'il usra, wato gina gidan iyali, wastiqamatiha alal haqq, da kuma tsaye da gidan iyali akan gaskiya. Fa subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki, bi hikimatihi, da hikimarsa ne, ja'alal ma'awal karim, ya sanya gidan iyali makoma ce mai karamci, alladhi hayya'ahu lil bashar, wanda ya tanade shi domin rayuwar ɗan adam, min zakarin wa unsa, namiji da mace, yastaqirru fihi, domin su tabbata a ciki, wa yaskunu ilayhi, kuma su samu nutsuwa a wajen. Qala ta'ala: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce yana daga ayoyinsa, wato ya sanya muku ko ya halitta muku abin da za ku aura daga kawunanku domin ku samu nutsuwa zuwa gare ta, sannan kuma ya sanya soyayya da kuma tausayi da rahama a tsakaninku. Lalle a cikin wannan akwai wato aya ga waɗanda suke da tunani. Na'am, liyaskuna ilaiha walam yaqul liyaskuna ma'aha. Don haka ya ce don a samu nutsuwa a gidan iyali, bai ce a samu nutsuwa da matar ba. Wa mimma yu'akkidu ma'ana al-istiqrar fi sulukil hudu'i wal ubur, wato yana daga cikin abin da ke ƙarfafa cewa gidan iyali shi yake samar da salo na zama da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wa yatahaqqaqu raha wa tumanina, kuma yana tabbatar da hutu da kuma nutsuwa. Fa kullum min az-zawjayn, dukkan ma'aurata guda biyu, yajidu fi sahibihi al-hudu'u inda al-qalqi wal bishashati inda al-dayq, wato yana samun nutsuwa a lokacin wato damuwa tare da ɗan uwan shi, ko ya samu sake fuska da kwanciyar hankali a idan wata matsuwa ta faru. Duk yadda namiji ya fita waje ya ci karo da wasu matsaloli na rayuwa, rai ya ɓaci, to idan ya dawo gida, in dai Allah maɗaukin sarki ya hore masa mata ta ƙwarai, to in ta dawo gida yanzu za ka ga ya sace. Da ta zo ta lallabe shi ta ce, "Malam, jikin ne ko garin?" Shikenan sai ga tus, magana ya ƙare, an samu nutsuwa. Inna asasal alaqa zawjiyya, inna asasal alaqa zawjiyya, lalle yana daga ginshikin alaƙar auratayya shine as-suhba wal istiqran wal iqtiran, wato a samu zaman tare, a samu gwamuwa, sannan ƙa'imani alal wuddi wal unsi wat ta'aluf. Wannan zaman tare ya ginu akan soyayya, ya ginu akan ɗebe kewa, ya ginu akan ta'aluf, wato hudda da juna. Inna hadhihi al-alaqa amiqa, amiqatul judur, ba'idatul imad, innaha ashbahu ma takunu silatun lil mar'i bi nafsihi. Wato wannan alaƙa tana da wato zurfin abunan, zurfin saiwa, sannan kuma tana da ginshiki wadda take mai nisa, don haka ba ta rusuwa da garaje. Innaha ashbahu ma takun silatun lil mar'i bi nafsihi, wato ita ce ta kama da abin da wato mutum zai samu sila tsakaninsa da wato ɗan uwansa ɗan adam, a samu kwanciyar hankali. Qala ta'ala: hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah madaukakin sarki wajen kwatanta mana wannan sai ya ce matan sutura ne gare mu, mu ma sutura ne gare su. Da'aimu bina'il usra al-muslima, turakun da ake gina gidan iyali musamman na musulmai a kansa. Hunaka umurun kathira, nan akwai al'amura masu yawa, ya qumu alaiha bina'ul usra al-muslima, wanda ake gina gidan iyali a kansa a wajen musulmi. Wa ya tawaddadu a fiha alaqa az-zawjiyya, a kansa kuma wato alaƙar ma'aurata yake wato samun gindin zama. Wa tabta'idu fiha ala riyaha at-tafakkuk, kuma wato wannan a nan ake samun hutu da kuma rashin rarrabuwa. Wa asiril infisami wa tasarrum, da kuma rashin rarrabuwa, wato sakin aure kenan. To wayannan ginshikai guda uku ne na kawo a nan, bayan na ce dama suna da yawa. To amma ginshikai guda uku su an manya. Na ɗaya dai, al'imanu billahi wa taqwahu. Imani da Allah da jin tsoron Allah ginshiki ne da zai gina gidan iyali. Al-iktharu min zikrillahi, yawaita ambaton Allah ginshiki ne da zai gina gidan iyali. Al-mu'ashara bil ma'ruf, rayuwa bisa alheri da juna ginshiki ne da ke gina gidan iyali. Al-imanu billahi wa taqwahu Shi imani da Allah da kuma jin tsoronsa, wato ginshiki na farko kenan. Wa awwalu hadhihi al-umur, farkon wannan al'amari, wa ahammiha, kuma mafi muhimmanci daga ciki, at-tamassuku bi urwatil iman al-wuthqa, wato shine riko da igiyan nan na imani mai ƙarfi, wato kalmar shahada. Al-imanu billahi wal yawmil akhir, ayi imani da Allah da ranan ƙarshe. Wal khawfu min al-muttali ala ma tukinnuhu dama'ir, ko mutum ya zama mai jin tsoron Allah wanda yake tsinkayan abin da ke kulle cikin zuciya. Domin wani lokaci abin da yake kawo rashin zaman lafiya, namiji sai ya gurna wa iyalinsa wato wata tsiyar, amma kuma sai ya fita baki, saboda yana ganin wa'yanda za su saurare su nan ba san abin da ke cikin zuciya ba. To amma idan da yana da tsoron Allah da ya gane cewa Allah na sane da abin da ke cikin zuciyar, da bai yi wancan ba. Haka ma wani lokaci matar ce za ta gurna wa mijin, amma kuma sai ta fi shi baki. In an je wato sai a ga kamar ita ce da gaskiya, inda ta yadda Allah na ganin abin da ke cikin zuciyar da ba ta yi ba. To don haka jin tsoron Allah wanda ke leƙawa cikin abin da ke ɓoye cikin zukata yana daga cikin abin da zai kawo wato abunan gidan iyali ya ginu ginuwa mai kyau. Wal zo mai taqwa wal muraqaba, da lizimtan tsoron Allah da kuma wato abun nan muraqaba, shi ma dai tsoron Allah. Wal bu'd an zulmi, da nisantan zalunci, wa ta'ashshuf fi talabil haqq, da kuma bege akan son gaskiya da yin gaskiyar. Qala ta'ala, dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri. Allah madaukakin sarki ya ce wannan bayanan ana muku wa'azi ne da shi. Wa ake wa wa'azin? Wanda ya kasance cikin ku yake jin tsoron Allah da ranan ƙarshe, to shi ake wa wa'azi. Wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma Allah zai sanya masa mafita, sannan Allah zai azurta shi ta inda bai tsammani ba. Wanda kuma ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Wa yaqwa hadha al-iman, wannan imani na karfafuwa ne al-ijtihadu fi ta'a, ta hanyar yin ƙoƙari ga yi wa Allah biyayya, wal ibadatu wal hirsu alaiha, da kuma yin ƙoƙari akan yin ibada da kuma kwaɗetuwa akan yin ibada din, wa tawasi biha baina zawjaini, da yin wasicci tsakanin juna a tsakanin su ma'aura din, matar ta yi wa mijinta wasicci da alheri da kuma dagewa akan abun nan ibada da tsoron Allah, haka kuma mijin shi ma yawa matar. Ta'ammalu qawluhu ta'ala, ku lura da wannan magana da Allah madaukakin sarki ke cewa illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. In an lura da wannan za a iya gane cewa ashe ta wannan hanyar gidan iyali za ta ginu ginuwa wadda take mai alheri. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa rahimallahu rajulan qama min al-layli fa salla wa aiqaza imra'atahu fa sallat, fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma, ay yani risha alaiha al-ma rishan rafiqan. Wa rahimallahu imra'atan qamat fi min al-layli fa sallat wa aiqazat zawjaha fa salla, fa in aba nadahat fi wajhihi al-ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yayi abun nan rahama daga namijin da yake tashi cikin dare yayi sallah, idan ya tashi ya tayar da iyalinsa, ita ma ta yi sallah din, idan ta ki tashi ya dan yayyafa mata ruwa a fuska domin ta samu baccin fuskan abun nan ya kore. Kuma Allah ya yi rahama ya jin kai zuwa ga matar da take tashi cikin dare ta yi sallah, idan wato ta tashi za ta tayar da mijinta domin shi ma ya yi sallah, in ya ƙi tashi ta yayyafa masa ruwa a fuska. Kaga wannan suna kwaɗaitar da juna kenan akan tsayuwa da yi wa Allah biyayya. Inna alaqata bayna zawjaini, lalle alaƙar da ke tsakanin ma'aura guda biyu, laysat alaqatu dunyawiyya, ba alaƙa ce irin ta duniya ba fa, madiya wala shahawaniyatan bahimiyya, Ba alaƙa ce irin ta sha'awa ta biyan buƙata irin ta dabbobi kawai ba. A'a, innama alaƙatun ruhiyya alkarima, alaƙa ce ta ruhi, wadda ruhin kuma take mai karamci. Wa hinama tusbihu hadhihi al'alaqa, a lokacin da wa inna ma tasihu hadhihi al'alaqa, a lokacin da wannan alaƙan ta kyautatu, wa tasduqu hadhihi sila, wannan sadarwar da ke tsakani ya gaskanta, to fa innaha tamtaddu ila al-hayati al-akhirah. Wannan za ta jawo zaman iyalin ba za ta tsaya a nan duniya kaɗai ba, har a lahira tare za a zauna. Allah ya mana baiwa da haka. A ba'dal mamat, bayan wato mutuwa, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Ce akwai gidan aljanna wanda masu imani za su shige ta tare da waɗanda suka kyautata aiki daga iyaye da kuma matayensu da kuma zuriya. Allah ya mana baiwa da haka. Al-iktharu min zikrillahi, yawaita ambaton Allah yana daga cikin turakun da gidan iyali ke kyautatuwa a kai. Wa min akbaril asbabil inshirahi sadar, yana daga mafi girman abin da ke buɗe kirazan mutane, wa tumanina, a samu nutsuwa a cikin abunan jiki, al-iktharu min zikrillah, yawaita ambaton Allah. Fa inna zalika ta'siran ajiban, wannan tana da tasiri mai ban mamaki fi inshirahi sadar wa tumanina, wajen wato buɗe kiraza da samar da nutsuwa, wa zawalul himmati wal gham, hammihi wa ghammihi, da kuma gusar da wato bacin rai da kuma bakin ciki. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Allah madaukakin sarki ya ce ku saurara, da ambaton Allah zukata ke nutsuwa. Fali zikrullahi athrun azimun, wato ambaton Allah na da wani tasiri mai girma fi husuli hadhihi al-matlubi al-khasiyya, wato wajen samar da wannan abin da ake nema na gidan iyali ɗin nan keɓe. Walima yarjuhu al-abdu min ath-thawabi, kuma tana da tasiri wajen samar da abin da bawa ke buƙata na samun lada wa ajruhu da kuma ladansa. Wa bi zalika atahaddathu bi ni'matillahi zahiran wa batinan, daga ciki akwai ba da labari da ni'imar da Allah maɗaukakin sarki wa mutum bayyane da ɓoye. Kada Allah maɗaukakin sarki ya baka sannan kuma ka nuna cewa kai kana cikin kunci. Don haka sai ga wani in Allah maɗaukakin sarki azurta shi yana da abin hannu, amma kuma idan aka tambaye shi ko da kuɗin inji ne, sai ya ɗauki buta ya zaga bayan ɗaki, ya ɗan ciro wanda zai ciro ya ajiye ta a sama. In ya dawo ya ajiye buta sannan ya ɗauka ya bayar, wai don kar su gane yana da kuɗi. Allah ya sawaka. To wannan kaga shi bai gode wa Allah ba da ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya masa. Fa inna ma'rifatuha wa tahaddathu biha, wato sanin wannan, wato da kuma ba da labari da wannan ni'iman ɗin, yadfa'u Allahu bihi al-hamm wal gham, da shi Allah ke tunkuɗe bakin ciki a gida. Don haka in ka zo da kuɗin, in ma tsoronta kake ka ta ɗauke, to ba ta mana ajiya. In ka zo ce ƙirga wannan kuɗin, in ta gama kirgawa nawa ne, kaza ne, ce to ajiye, ba nawa ba ne, nawa ne ne. Saboda rayuwa ko da yadda ta kasance duka, in ya zo tambaya ki ba da. To ba shi kenan ba? Kaga an samu nutsuwa, amma sai ka ce ba ka da shi, sannan kuma watakila ka tube ka ajiye ka tafi wanka, ita kuma ta laluba ta ga akwai, in ta ɗauki wani abu a ciki baka isa ka tambaya ba ba, don dama ka ce babu, ko ba haka ba ne? Allah ya sawaka. A waya husu wal abdu ala shukur, wato ba da labari da ni'imar Ubangiji da kuma ambaton Allah ɗin yana kwaɗaitar da bawa akan yin godiya da ni'imar da Allah ya masa, alladhi huwa raf'il maratib, wanda shi ke ɗaukaka matsayin mutum a alaha da kuma ɗaukakata, hatta Walau kana al-abdu fi halati al-faqri aw al-mardi, har ko da bawa yana cikin halin talauci ko rashin lafiya, ya zan yana mai godiya ga Ubangiji, aw ghairihi ma, ko wani samin anwa'il balaya. Fa innahu idza qabala bayna ni'mallahi alaihi allati la yuhsa laha addan, wato idan mutum ya wato daidaita ko kuma ya kwatanta wato ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wanda ba zai iya ƙirguwa ba wala hisabin, ba zai iya ba da lissafin su ba, wa baina ma asabahu min al makruh, ya kuma kwatanta shi da abin da ke samun sa na bakin ciki, a lam yakun al makruh ila ni'ma nisba, sai ya ga ni'imomin da Allah ya masa, wato bakin cikin ba ta da ko dangantaka da shi, ba ta kai ma a waiga masa ba. Al mu'asharatu bil ma'ruf, rayuwa bisa alheri, turke na uku kenan. Inna mimma yahfazu hadhihi al alaqa, lalle yana daga abin da zai kiyaye wannan alaka ta zamantakewa, wa yahfazuha alaiha wa yuhafizu alaiha, kuma ya kiyaye wato wannan zaman din, al mu'asharatu bil ma'ruf, wato zama da alheri. Wa yatahaqqaqu dhalika ila ma'rifatin kullu tarfin maliya wa ma alaihi, a kullu tarafin malahu wa ma alaihi. Wato wannan shi ke tabbatar da cewa kowanne daga cikin ma'aurata ɗin kowa ya san haƙƙinsa da ke kan ɗan uwansa da kuma haƙƙin ɗan uwansa da ke kansa. Wa inna nishdanil kamali fil bait, lalle samun nutsuwa a cikin gida haka kawai wa Ahlul Baiti, wato ga mutanen gidan ba tare da irin wannan a turakun ba, muta'azziran, abu ne wanda zai gagara. Wal amalu fil istikmali a kullin sifatun fihim aw a fi gairihim a shay'un ba'idul manal, wato mutum ya ɗauka kuma yana da ƙoƙarin kwatantawa ɗin, amma a dalilin wannan ƙoƙarin nasa to za a samu zaman lafiya cikakke a gidan, ba wata matsalar da za ta iya gittawa. Wannan kuma wata irin buri ce wanda ba za ta samu ba. To don haka lalle za a iya samun matsala wani lokacin, wani lokaci kuma a samu daidaito. A fi tabi'il bashar, a ɗabi'a ta mutuntaka. Fa kathiru minan nasi yatlubu sa'ada, da yawa daga cikin mutane ke neman wato arzikin zama, wa yaltamisu raha, suna neman hutu, wa yunshidu istiqrar, suna yekuwan buƙatar wato zaman lafiya da dogewa a ciki, wa hudu'in nafsi, da nutsuwar zuciya, wal bal, da kuma kwanciyar hankali, kama yas'a fil bu'di an asbabi shiqa'i, kamar yadda suke aikin da zai nesanta su daga dukkan wani sanadi na rashin arziki, wal ibtirabin, da matsuwa, wa mirasul qalqi, da abin da zai gadar musu da damuwa, wala siyaman fil buyut wal usra, musamman a cikin gidajensu da kuma gidan iyali. Wal ya'lamu anna kullu zalika la yatahaqqaq illa bil iman billahi wahdahu. Wato mutum ya gane cewa hakan ba za ta samu ba sai idan an yi imani da Allah shi kadai, wa tawakkala alaihi, kuma sai an dogara ga Allah, wa tafwidil umuri ilayhi, kuma sai an jingina al'amura zuwa ga Allah. Ma akhadh bima wada'ahu min sunanil wa shar'iyya wa shar'ihi, tare da riko da abin da ya zo cikin sunnoni da kuma shari'a, min asbabin, na sanudan yin hakan. Wa min ahammi asbabiha, yana daga cikin wato muhimman sanudan da zai samar da wannan din, wasaya azaujiya, wato abun nan wasici irin ta aurarwa. Idan za a aurar da yarinya, to akwai buƙatar wasici daga ɓangarori da dama, har kai kanka ango. Wasiyatul abi ibnatahu inda ziwaj, wasicin da uba zai wa yarsa lokacin aurar da ita, wato yana daga cikin abin da zai samar da wannan nutsuwa, zaman abin nan, zaman lafiya.
Wa ausa Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib ibnatahu, wato Abdullahi dan Ja'far yayi wa yassa wato wasicci. Fa qala, sai ya ce, iyaki wal ghira, ka shaidinki da kishi, fa innaha miftahu talaq, domin shi mabudi ne na saki. Wa iyaki wa kasratul atab, ina horonki wato ki nisanci yawan aibantawa, ni ba amin kaza ba, ni ba amin kaza ba, fa innahu yurisul bagada, wannan yana gadar da kiyayya. Wa alayki bil kuhul, ya ce ina horonki ki zan mai yin tozali, fa innahu azyanu zina, domin shi ado ne mai kyau. Wa atyabu tayyib alma, wato mafi tsaftan wato tsafta shine a riƙa wanka. Warawa Anas ya ruwaito anna sahabatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, cewa sahaban Annabi idza zafu imra'atan, a lokacin da za su aurar da mace, ala zawjiha, wato za a kai ta gidan miji, ya muruna ha bi khidmati zawji wa ri'ayati haqqihi, suna umurtar ta cewa ta je ta yi wa mijinta hidima kuma ta riƙa kulawa da haƙoƙinsa. Wasiyatu zawji zawjatahu, wasicin da namiji zai wa matarsa bayan ta zo gida, kafin ma matsala ya fara shiga, to ka gaya mata kai waye kuma me ka fi so a rayuwa. Qala Abu Darda li imra'atihi, Abu Darda yana cewa matarsa, idza ra'aytani ghadabtu fardini, wa idza ra'aytuki ghadabi radaituki, wa illa lam nastahab. Yace in kin ganni fa na ɓata rai, to ki nemi yarda ta kawai mu fahimci juna. In na ganki ke ma kin ɓata rai, sai in nemi yardanki. In ba haka muke ba, to zaman taron zai wahala. Wa qala Ahmad ahadul azwaji li zawjati, ɗaya daga cikin ma'aura yana gaya wa matarsa yana cewa, khuzil afwa minni tastatimi mawaddati, wala tantiqi fi shawrati hina aghdabu, wala taqrini naqrat ad-duff marratan, fa innaki la tadri kayfa al-mughayyabu, wala tukthiri shakwa fatadhhabu bil quwa, wa ya'baki qalbi wal qulubi tuqallabu, fa inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha idza ijtama'a lam yalbath al-habbu yadhhabu. Wannan yana gaya matarsa yana cewa, khuzul afwa minni, to kiriki rangwame tsakaninki da ni, kiriki rangwame tsakaninki da ni. In kina yin haka tastadimi mawaddati, wato soyayyar da ke tsakaninmu zai dawwama. Wala tantiki fi sauratihi na ghadabu, karki yadda ki yi magana lokacin da kiga na ɓata rai. Ina magana cikin hushi ke ma kina yi. Kamar yadda 'yan makaranta suke koyon turanci, sai fara ce maka, I'm talking, you are talking, who will be the master? To, wala taqrini nuqrata duffi marratan, ya ce duk abin da babu a cikin gidan iyali, cikin shefene ko abinci ko me, kar ki riƙa kwankwasa mini babun gidan, irin kwankwasan abin nan ganga lokaci guda a ce a matse shi lokaci yanzu yayi ƙara. Ha ce to mai gida, in an samu wata hanya fa a riƙa tattali don abincin nan muna ga ya zo ƙarshe, ce tab babu, ya ce a za a kai na sati, sai ka ji ko ba haka ba ne, an samu aziyar jucci. To amma inda yanzu ne ya ce to wallahi yanzu na yamma ma babu, to wanda aka kawo yanzu ba zai ciwu ba fa, ko zai ciwu ta daɗi? Ba zai ciwu ba. An zo an goga maka tire kwar, baka sa abin nan loma ko ɗaya ba, sai ka ce to ba na yamma, sai ka ji ka goshi. Allah ya sauwaka. Ya ce fa innaki la tadri kayfa al-mughayyib, don baki san ya abin yake ba a san da bana abun nan baki tare da ni. Wala tuksiri shakawa fatadhhaba bil quwa, kar ki yawaita ƙara. In kina yin haka to ƙarfin zamantakewa ta soyayya kuma zai gushe. Waya baki kalbi, zuciya na zai dawo ya kiki. Wal qulubi tuqallib, don zukata canzawa suke, zai canza daga soyayya koma kiyayya.
Fa inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha, ni na ga soyayyar da ke cikin zuciya in ta hadu da kiyayya, iza tama in dai sun hadu, to lam yazhabu al-hubbu yalbasu, lam yalbasu al-hubbu yazhabu, wato soyayyar ba ta zama sai ta yi tahiyarta. Wasiyatul ummi ibnatahu inda ziwaj, wato uwa ma tana wa ya wasu ci lokacin da za ta aurar da yarta. Khallat amama binti Harith ma ibnatiha, amama diyar Harith ta keɓe da yarta Ummu Ayyas binti Auf, fa'ausatha wasiyatan tubayyinu fiha asas al-hayati az-zawjiyya as-sa'ida. Wato ta bayyana mata wato wasicin da ta mata wasici irin wasicin da zai bayyana tushe ko kuma ginshikin zaman tare na gidan iyali wadda take mai arziki. Wama yajibu alaiha, ta bayyana mata duk abin da ya wajaba a kanta a lizaujiha ga haƙƙin mijinta. Faƙwala sai ta ce mata, ai bunayya, ya ke ɗiyata, innal wasiyata law turika li fadli abdabin la taraktu dhalika laki. Idan da wasicci ana barinsa saboda falalar da mutum ke da shi, to da ke kama za a miki abun nan nasiha ba. Walakin naha tuzakkiru a tazkiratan lil aqil wa ma'unatan lil a tazkiratun lil ghafil wa ma'unatan lil aqil. Sai dai shi nasiha wato tunatarwa ne ga wanda yake rafkanin ne, sannan kuma wato taimako ne ga mai hankali. Walau anna imra'atan istaghanat an az-zawji li ghina abawayha wa shiddati hajatihima ilaiha lakunti agana an. Idan da mace wato za a ki aurar da ita saboda wato wadatuwar iyayenta da kuma bukatansu zuwa gare ta, to da kin fi kowa wadatuwa daga aurarwa. Walakin nan nisa lirrijali khuliqna wala hunna khuliqar rijal. Wato sai dai Allah ya halicci maza don mata, ya halicci mata kuma don maza. Ai bunayya, ya ke diyata, innaki faraktil jiwa alladhi minhu kharajti, yanzu ba kin bar gidan da anan kika tashi, wal khallafti al'ush alladhi fihi darajti, wato kuma kin bar wato a zamantakewar wanda a ciki kika tashi, ila wakarin lam ta'rifihi, zuwa ga wato gidan da baki santa ba, wa qarinun lam ta'alifihi, zuwa ga abokin zaman da baki saba da shi ba. Fa asbaha bi malkihi alayki raqiban wa malikan, yanzu ya waye gari saboda mallakarsa da ke a kanki, ya waye gari shine wato mai kula, shine mai mallaka. Fakuni lahu amatan yakun laki abdan wa shekhan, ki kasance baiwa gare shi, shi ma zai kasance bawa gare ki kuma ya zama mai kula. Wafizi lahu khisalan ashra, ki kiyaye wato a wayannan ɗabi'u guda 10, yakun laki zukura, su zamo ajiya a wajenki. Ga ɗabi'un nan, na ɗaya da na biyu, alkhushu'u lahu bil qana'a, ki zan kina da tsoron Allah, kina da wadatar zuci. Wa husnul sam'i lahu wa ta'a, ki zan kina da kyakkyawar ji da biyayya gare shi. Na uku da na huɗu, fatafaqqudin limawadi ainihi wa anfi, ki riƙa bibiyar, kina binciken wato abin da idonsa ke gani a jikinki da kuma abin da hancinsa ke sheka daga jikinki. Fala ya qaw ainahu minki ala qabihin, kada ki yadda idonsa ya ga wani mummunan abu a jikinki. Wala yashtumu minki illa a atyabur rih, kada ya sheki wani kanshi a jikinki in ba kanshi mai kyau ba. Abu na biyar da na shida, a fatafaqidi li waqti manamihi wa ta'ami, ki riƙa lura da lokacin baccinsa da lokacin wato cin abincinsa. Fa inna tawaturul ju' mulhiba, don yunwa in ya matsa wa mutum rikita shi yake. Watan qidun naumi mubghida, idan kuma an rage wa mutum bacci yana sa shi hushi. Sai abu na bakwai da na takwas, fahataris bi malihi wa ri'ayatin ala hashmihi wa iyalihi, ki zan kina mai kula da dukiyarsa, kina mai kula da wato zama tare da iyalansa da kuma wato abin da ya mallaka. Wa malakul amri fil mali husnu taqdiri, wato abin da ya fi mallakan al'amari game da harkar dukiya, kyakkyawar kimantawa. Wa fil iyali husnu tadbir, abin da ya fi wato mallaka al'amari game da zamantakewar iyali, kyakkyawar lura. Abu na 9 da na 10, fala ta'asina lahu amran, wato kada ki riƙa saba masa umurni, wala tafshi lahu sirra, kar ki riƙa abun nan tona masa asiri. Idan ya zo ya miki bayani a cikin ɗaki ya ce to wannan maganan fa ke nike gayawa a matsayinki na iyali na, kar in ji shi a wani wuri, to kada ya ji din. Ina fata an fahimta. Fa innaka in khalafta amrahu aw girta sadara, in kika saba ma umarninsa to kin sanya wa zuciyarsa kishi. Wa in afshaiti sirrahu lam ta'amani a gadarahu, ba za idan kika tona asirinsa kuma to ba za ki amincewa yaudararsa ba. Thumma iyaki wal farhi bayna yadai, sannan ina miki kashe di kar ki yadda ki nuna farin ciki a gabansa. In kana muhtamman, a lokacin da ma kika ga yake cikin halin wato bacin rai. Wal ka'abatu bayna yadayhi in kana farhan, kar ki yadda kuma ki hada fiska a gabansa a lokacin da yake cikin raha. Haka ake zaman iyali. Allah ka azurta mu da yin haka. Huququz zawjain, haƙoƙan ma'aurata. Awalan, abu na farko dai, huququz zawjiyya al-khassa biha, akwai haƙoƙan mata wato wanda yake bance ta, lizawji ala azawji, menene, ala zawjiha, wato lizawjati ala zawjiha haqqul maliyya, wato mata tana da haƙƙin dukiya akan mijinta, wa hiya al-mahar wa nafaqa wa sukuna, shine haƙƙin da ya shafi sadaki, ciyarwa, wurin zama. Kaga harka ce ta dukiya. Wa huququ ghairi maliya, akwai haƙoƙar da ba ta dukiya ba, kal adl fi qisma baina zawjaini, kaman adalci tsakanin ma'aura, wal ishra bil ma'ruf, da kuma zaman lafiya, zaman tare cikin alheri, wa adamul idrari bizawj, da kuma rashin cutar da miji ko rashin cutar da matar. Hukukul maliya, to haƙoƙan da ya shafi dukiya, almahar, akwai sadaki. Huwa almalu allazi tastahiqqu bihi az-zawja ala zawjatiha, ala zawjiha bil aqdi alaiha, shine dukiyar da ake badawa domin wato mata ta cancanci zama ƙarƙashin wato igiyar auren mijinta, aw bi dukhuli biha, ko kuma wato abun nan mijin ya cancanci saduwa da ita. Wa huwa huququn wajibun lil mar'a, wannan haƙƙi ne da ya zan wajibi a baiwa mace ala rajulin akan namiji. Qala ta'ala wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, Allah ya ce a baiwa mata sadakin su kyauta ce daga gare shi. Wa fi tashri'i al-mahru, a cikin shari'a wato shi sadakin nan izharul i'zadil lil mar, wato yana bayyana darajar da Allah ya yi wa mace, wa ikraman laha, da kuma karrama ta, ya zan ba za a aure ta ba sai an ba da sadaki. Daraja ne, in ba haka ba kawai sai a zo a yi ta ɗiban su kawai ana kai su gona. Wal mahru laysa shartan aqd zawaj, wato shi sadakin ba shine sharadin ɗaurin aure ba, wala rukunan inda jumhurul fuqaha, ba rukuni ba ne a wajen jumhurul malamai, wa inna ma huwa athrun min athari muta menene a martabatin alaiha, wannan wani gurbi ne daga gurabun martaba ita mace ko daraja ta. A fa'iza tamma al-aqdu biduni zikril mahari, idan an daura aure ba ambaci sadaki ba, saha, auren ya inganta bittifaqin a haduwar bittifaqil jumhur, a haduwar malamai. Liqaulihi ta'ala wala junaha alaikum idza tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida, babu laifi gare ku idan kuka saki matan nan wato a tun gabanin ku sadu da su ko kuma kafin ku farlanta musu sadaki. Fa ibahatu talaqi qabla al-masis, Wato halaccin sakin aure kafin a sadu, wa qabla al-fardi sadaqi, da kuma kafin a farlanta sadaqi, yadullu ala zawajil adamu tasmiyatil mahari fil aqd. Wannan yana nuni akan halaccin ɗaura aure ba tare da ambaton sadakin ba. Fa in summiya al-aqd, idan an ambata shi lokacin ɗaurin auren, to wajaba ala zawj, wajibi ne ke namijin ya ba da. Wa in lam yusammi, in ko ba ambata ba, to wajaba alaihi maharul mithli, sadakin tamka shine wato ya wajaba gare shi, ai a misliyan musilan ko misliyan misliyatuha minan nisa. A annafaqatu, wato sai kuma ciyarwa. Wa qad ajma al ulama ul islam, maluma musulunci sun ittifaki wujubin nafaqati zaujatin, wajibcin a ciyar da mata, alal azwajihinna, akan mazajensu, bi shurutin, da sharuɗan a tamkinul mar'a nafsiha li zawj. Sharadin shine matar ta zan ta ba da kanta wa mijin. Shi yasa shari'a ta ba da tabbacin cewa in mace ta yi yaji ta kayar da ta saryar da ciyarwa. An gane, don bata sallama kanta ga mijin ba. A don haka a fa'inin tana, idan mace ta hannu daga sallama kanta wajen miji, to a aunu shizar ko kuma ta yi yaji, lam tastahiq an-nafaqa, ba ta cancanci ciyarwar ba. Wal hikmatu fi wujubin nafaqati laha, abin da yake hikima wajen wajibcin ciyarwa gare ta, annal mar'ata mahbusa, ita mace dai ɗaurarriya ce, ala zauji, a wajen miji, bi muqtadil aqdi ziwaj, da zaran an ɗaura aure. Mamnu'atun min al khuruj, an hana ta fita, min baiti zawjiya, daga gidan mijin nan, illa bi izinin minhu, sai da izini daga wajen mijin, yaktisabin, saboda shi mijin yake da wannan tattalin. Fa kana alaihi an yunfika alaiha, don haka ya zan wajibi ga mijin nan ya ci da ita. Wa alaihi kifayatuha, wajibi ne kuma ya bata abin da zai ishe ta. Wa kadha hiya, haka ita kuma muqabalatul istimta, wato ta fuskanci wato jiyar da mijin nan daɗi, wa tamkini nafsiha lahu, da wato sallama kanta gare shi. Wal maqsud bin nafaqa, abin da yake manufa ga wannan ciyarwa, aw tawfirin ma tahtaju ilaihi, shine wato mai gida ya samar da duk abin da ake bukatuwa gare shi, min ta'amin, na abinci, wal maskan, wurin zama. Fatajibu laha, wajibi ne a gare ta, a hadhihi al-ashiya, wajibi ne a bata waɗannan ababen. Wa in kana ganiya, ko da ita tana da wadata ita matar. Don haka ba hujja ba ne ka ce to ai kina da shi, to in tana da shi sai me? Liqaulihi ta'ala, don Allah madaukakin sarki ya ce, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wajibi ne ga wanda aka haifar masa da, wato ya ciyar da su, ya musu sutura bisa alheri. Wa qala azza wa jal, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wato wanda aka yalwata masa ya ciyar da yalwar da aka masa, wanda aka kuntata masa arziki kuma ya ciyar da abin da Allah ya bashi. To saboda an nuna min lokaci yayi, aikin namu duk da'a ce, da naka bai ma yi rabin takardar ba. Khairul kalama qalla wa jalla. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. A wannan fefa kenan da aka gabatar, wadda shugabanmu kuma coordinator na musabakan Alkur'ani mai girma na jihar Adamawa ya gabatar, mai taken zamantakewar aure a addinin musulunci, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya karɓi wannan aiki da aka gabatar, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. A gurguje, lura da lokaci ya tafi ƙwarai da gaske, za a gabatar da masu taliki. Wanda zai taso na farko, wanda zai gabatar da taliki a wannan wuri, shine shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, shine zai taso domin gabatar da taliki, Ustaz Murtaba Idris Malwa, da fatan Allah Ubangiji ya ba da nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama da iko muka zo muka saurari wa'annan maluma namu guda biyu da suka gabatar da wa'annan muƙalat ɗin guda biyu, wa'anda Allah ya ba su gagarumar nasara, kuma ba a wane banza. Duk wanda ya hau nan ɗin nan ya gabatar da takarda cikin wayannan maluman, mun ji irin gwagwarmayar da suka yi da karatu da suka yi. To muna roƙon Allah ya rayar da gidanku, ya saka muku da alkhairi, ya sa wannan aikin tukwicin shi ya zama gidan aljanna. To lallai gaskiya saboda ba lokaci, amma malam ya ɗauko mana matsala ko abin da ya shafi zamantakewa na gidan iyali, kuma ya nuna mana shi Alƙur'ani ya dace da da, ya dace da yanzu, ya dace da nan gaba, ya dace da har abada. Komai yana cikin Alƙur'ani. Hatta batun da malam ya yi akan abin da ya shafi wato zaman aure ko huququz zaujain, da abin da malami na farko ya karantar da mu, abin da ya shafi tattali na arziki, yaya mutum zai yi arziki, yaya zai gudanar da shi, yaya zai nemi kariya daga Ubangiji, yaya zai zamanto mai tattalin, duka Ƙur'ani sai da ya gaya mana. To lallai duka a taƙaice aya ɗaɗɗaya nake so in yi magana, wanda maluman nan duka sun gaya mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a harkar abin da ya shafi arziki ko tattali, sai da ya gaya mana, kuma shugabannin malamai duka da suka taso, wayannan guda biyu namu na jihohi guda biyu, duka sai da suka faɗa mana. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, lallai wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. To wanda duk kaga kenan an gama komai. In kana da dukiya a matsayin zakka, in ka fitar da zakka ka cire abin da ya zamanto dauɗa na dukiyarka, sai tattalin arzikinka ya zauna. In ka zamanto mutumin kirki, baka zinace-zinace, sai Allah ya riƙe maka arzikinka, don manzon Allah ya ce bashir zani bil faqri walau ba'da hini. Kaga nan ma me aka nuna maka? Mutum ya zamanto matashi tun daga tasowan shi bai yi zina ba, ɗan kasuwa bai yi zina ba, manomi bai yi zina ba, a nan tattalin arziki yake, sai Allah ya kare ma. Wanda ya ɗauki wannan hanyar ko ta shaye-shaye, shi ma sai kaga ya zamanto cikin wanda ba shi da abin da zai zamanto ya samu tattali. Saboda me? Saboda shi ma ya ɗauki abin da ya zamanto Allah ya gaya mana, lallai innal mubazzirina kanu li ikwana shayatin wa kana shaytana kana li rabbih wa kana shaytani kana li rabbih kafura ko kafura ko. To kaga har yanzu shi ma me almubazziri ya zamanto mutumin banza, shi ma ya za a iya samu tattalin arziki? Babu. Saboda haka suna nan da yawa. Wannan abin da ya shafi tattali kuma ka yi gaskiya, ka riƙe amana, nan ma a nan tattali yake. Wanda bai yi zakka ba, shi ma sai aka nuna mishi ba shi da tattali. Saboda me? Allah zai saukan mishi da bala'i a dukiyar. Don me? Don Allah ne ya faɗa, ya gaya mana akan abin da ya shafi zakka, ita ma ya ce wa wailul lil mushrikina alladhina la yu'tuna zakata wa hum fil akhirati hum kafirun. Kaga me? Sai ya zamanto a samu kuma barayi su zo, wani sai kaga yayi asara ko a dukiyar, ko sun tare shi sun karɓa, saboda me? Bai cire kazantar dukiyar ba. Wannan kenan. Abu na biyu akan abin da ya shafi zamantakewa, aya ce Allah ka cokan ya saukar, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinmu, an khalaqa lakum min anfusikum, muka halitta daga jikkunanku azwajan mataye. Don me? Don Annabi Adam an zaro na Hawwa'u daga cikin ƙasusuwan shi na haƙarƙarin shi, aka halitta mishi mata na Hawwa'u, shine aka ce min anfusikum azwajan. Don me? Litaskunu ilaiha, don ku nutsu zuwa gare su. Kaga zamantakewa na aure ai ana son nutsuwa, malam ya gaya mana. Kai ka taho ne kana tuna zaka ci abinci, a ce maka abincin daga wannan shine na ƙarshe, ka san kuɗinka kake ci, wani ya ƙoshi kenan.
Wani an sa shi a tashin hankali kenan, wani an sa shi a bakin ciki, akwai nutsuwa? Babu. Saboda haka an yi ne litaskunu ilaiha, dan ku nutsu zuwa gare suwa su matan. Sai Allah ya ce waje ala bainakum mawadda, sai muka sanya mawadda, soyayya. Ko ta maka wani abu, gashi akwai soyayya, sai ku zauna lafiya. Ga soyayya, a baban wane, baban wane, kamar yadda na faɗa a Taraba. Wani kuma gashi a Abu Muhammad, Abu Yusuf, akwai kaza, da ana faɗan suna na alkunya, ba ta kiran sunan saboda me? Akwai mawadda tsakaninta da mijin. Amma wani yanzu sai ka ji kawai baby, kai sai ka ɗauka ƙaramar yarinyar ta take kira tunda ita ‘yar boko ne, sai ka ji an amsa, sai ka ga wanda yake zuwa mijinta ne, wai shine baby. Baby fa, wace irin soyayya ne uba ya zama gashi da ɗa ko da ‘ya'ya ga mata, shi kuma a dinga ce mar baby, ya ka ce wata ‘yar baby. To sai Allah ya saukar da soyayya, mawadda, soyayya, sai Allah kuma ya ce wa rahama, sai rahama ta biyo baya. Mecece rahama? Ko ta maka wani abu, ta ce abincin ya ƙare daga wannan babu, sai ya zamanto ba za ka sake ta ba, ba za ka zagi iyayenta ba, saboda me? Rahamar da Allah ya saukar. Sai ka ji tausayinta. In ta maka wani abu sai ka tuna ita ce uwar 'ya'yanka, ita take tarbiyya, wa rahama. Ko da ta maka wani abu sai ka tuna ita take juye maka ruwan wanka, wa rahama. Ko da ta maka wani abu sai ka tuna ita take ajiye maka abinci wanda gwauro bai samu haka ba. Ka dawo an gyara gado, ka dawo abincinka na cikin kula da zafi, ka dawo ka samu ruwan wanka, ka dawo ka ji ana cewa ya habibi barka da zuwa. Duka rahama ce. Sai ka tuna lallai wannan fa akwai mun yi soyayya, ga rahama. Wannan rahamar sai ta sa ya zamanto sai ka tausaya mata, ba za ka cutar da ita ba, ba za ka zagi iyayenta ba, ba za ka mata wani abu da bai dace ba, ba za ka cutar da ita ka azabtar da ita da yunwa ba, ba za ka cutar da ita ka azabtar da ita da mummunan magana ba. Saboda me? Saboda wa rahama. Allah ya saukar da rahama a tsakani, kai ka mata ita ta maka. Allah ya ce inna fi zalika, lallai ga wannan abin da Ubangiji ya yi magana ya ce la'aya, ya ce wallahi akwai aya. Amma me? Liƙaumin ya tafakkaru na, ga waɗanda suka kasance masu tunani da sun san Allah ya faɗa, za su bi malamai su karantar da su me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji. Waɗanda suka samu wannan, to sun samu abin da yake cikin Alƙur'ani. Duk bayanan da malam ya yi, wayannan bayanan da Allah ya Alƙur'ani su ne malam ya ɗauka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar mu yadda mu ci riba, domin maluma suka gaya mana ƙofofin cin riba, abin da ya zamanto na halaka, abin da ya zamanto zunubi, ƙanƙanin zunubi daga cikin ƙofofin riba, ƙanƙani daga cikin guda 71 shine mutum ya je ya san mahaifiyar shi ce ya je ya yi zina da ita. Wannan musiba ai ta kai musiba, kuma shine ƙarami, akwai kuma 70 manya-manya a baya. Saboda haka Allah ya taimake mu, wayannan jagorori Allah ya musu albarka, wayannan takardu da aka gabatar da wayanda za a gabatar an jima, muna roƙon Ubangiji Allah ya lankwanta wa maluman su ma alkhairi, Allah ya ɗora mu akan daidai, ya taimaki shugaban malamai na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakan shi a kowane mataki, Allah ya taimake su. Allah muna roƙonka ka taimaki wayannan shugabannin malamai da muke tare da su, shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, mutum tsayayye mai addini, mutum mai jajircewa wajen addini, mutum mai nuna jawo ƙanana su zamanto suna tare da shi wajen alheri, wajen albarka, wajen karantar da su. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam nutsuwa, Allah ya ƙara mishi albarka, Allah ya rayar da gidan shi. Wannan amana da ka ɗauka da shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya ɗora maka na jihar Adamawa, Ubangiji Allah ya taimake ka ya yassare maka. Shugaban malaman Lagos, muna roƙon takarda da zai gabatar, muna roƙon Allah ya bashi nasara, shi ma Allah ya bashi nasara. Ɗawainiya da yake yi, muna roƙon Ubangiji Allah ya rayar da gidan shi ya ƙara musu albarka. Matasan wannan jiha Allah ya ƙara musu albarka. Matasan sauran jihohi Allah ya ƙara musu albarka. Wannan aiki da kuka haɗo maluma suka taho gashi suna ba mu fa'ida, to Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah ya rayar da gidanku. Da'a da muke wa shugabannin malamai a matsayin su aka ɗora wa aikin nan, mu kuma suka jawo mu suke koya mana, to Allah ya ba mu ikon yin da'a ta gaskiya kuma ta doge har zuwa gidan aljanna firdausu da rahamar shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje sai malami na gaba wanda zai zo domin taliki shine a Sheikh Muktar Muhammad.
Daga Jamhuriyar Kamaru, shi ma yana da 'yan takaitattun mintuna, insha Allah, domin ya yi taliki akan wannan darasi. Allah ya ba da nasara.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Derɗiraaɓe julɓe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ɓe wi ta'liq, imma a itta lahan mo jangini dilli, imma a wangina ko o nyukkini no o sharhay, imma a laɓɓitina ko o sharhi man ɗo huunde feere. To pat min mi yottay waɗugo. Tan huunde woore ko en worri haa ko laarani teegal, to a heɓanno a woya i'am, na woyugo gonɗi, da a woyanno to ɗum nafan. Ɓoyma teele ɗo mahora dow ɗowtaare e teddungal. Jonta bo teele ɗo mahora dow yiide e soynde semteende. Ko Islaama yiɗi haa kuuje man ɗiɗi fuu, haa je ɓoyma, Islaama ho'an gootel. Haa je jotta bo Islaama ho'an gootel hawta ɗiɗi. Haa je ɓoyma, Islaama ɗo ho'a neɗɗaaku. Haa je jotta bo Islaama ɗo hoosa yiide, sey hawta ɗiɗi fuu. Useni mi yiɗi mi ƴama en, en fuu. To on ɗo wondi be am haa ko mi ƴamata mon ɗo, en dilli yeeso. To en wonday, mi ɗo wallina microphone, mi yaha mi jooɗa. Woodi nder baaba en je vi'ata ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe, to a wadday gorko, a yaran bone. In baka kawo namiji ba, to za ki fita gidan. To yata? Debbo on a vi mo yahu waddu gorko kam, na a vi mo o yaha o yeena hoore maako? To, ko mi yiɗi mallum'en jangina diga hande yahugo yeeso, haa ko laarani teele, ɓe jangina yo noy gorko tefirta debbo. Na wai a ɗo yaha dow laawol tan a laara, kai tana da kyau, ka kira ta. A'a, ba haka ba ne. Na banni, woodi tsari je Islaama ɗo waɗi. To a laari debbo, no a waɗata, a waɗata. Useni moy jangi qissa Anas, baaba Imamu Malik? Na o ɗo jooɗi, a andi ko jonta ma ɗon fa haa moodiɓɓe ɓurna fu goɗɗo mallum nde o wala ceede, sey ɓikkoy nyidduɓe o te'ata. Ngam o wala ceede, sey ɓikkoy talaka'en, malla na non? Ko jonta banni on ay. Ko jonta ɗo to a mallum, sey ɓingel je buuri. Ɓe wi'a, a hawte mo be mallum wa haa to ɗo tan. To, o ɗo jooɗi, kanko Anas fa, o ɗo jooɗi, sey o laari debbo saali. Noy o waɗi? O ƴownay debbo man, o wi'ay ɗum war, o ƴama ɗum ɗo kay. O ummi tan o tokki. O ɗo yaha tan debbo sela, o sela, debbo sela, o sela, debbo sela, o sela. Haa o laari haa debbo nasti. Sey o hoo'i kaa'e o diidi yonde man. Tan o hooti. To, haa yeeso, ya deydey o andi jotta ka worɓe ka pat warti nga himɓe ɓoyma, kala gorko pat to juuli asiri ka hooti saare, malla na non? Enen bo jotta to en juuli asiri ni en lori en dilli fahin. Kai, wallahi, rayuwar mu duka fa akwai laifi. Duk inda za a gane, to heɓtan ba, ko moy ɓe ittina ɗum laamɓe ittina lahan, sey a tawa ngeendam men pat lahe ni waagaare. Noy noy on dottiijo wurta saare diga njamndi 6, wai yana kasuwa, ko yana kiwo, ko yana noma, sai cikin dare yake dawowa. Ɗo yahi, nde a jooɗi be rewɓe ma, be ɓikkoy ma, kuka tattaunawa akan addini, akan rayuwanku. Haa yaushe?
A sey gobe, gobe ɗin ma to sey gobe, gobe ɗin ma to sey gobe, har yaushe? Sey gobe ɗin sai aka binne ka ciki kenan, abin ya ƙare. To, sey en wo'ina ngeendam meɗen fuu. Asiri kam ɓe andi yimɓe pat hooti. Ko ɓe yiɗi be ma pat an ndottiijo kam, asiri kam ɓe tawete saare. To, sey o ummi, Anas ɗo tan o yehi asira, o ɗo wanca haa si'e go, na o andi haa o waɗi no alama maako. O yalti tan o silmini, "Salamu aleykum." Ndottiijo wurti, "Wa aleykum salam." To, woodi debbo nasti haa ɗo, Allah suure, mi yiɗi mi ƴama ma, ɗum debbo te'aaɗo na ko na o te'aaɗo? O waɗi lahal na o waɗay? O waɗay. O waɗay. Jotta a yiɗi hoytugo micro ma na? To, sey ɓe ƴami, o tawi na ɗum debbo te'aaɗo tan, ɓe hokkiti mo. O ɓaŋi debbo man ragare man, ɓe danyi moy? Ɓe danyi Imam Malik. Ko noy? To, kanjum on mi yiɗi onon matasa. Naane mi nani malam ɗo waɗana mon du'a tilimka masin, amma on annda tilmugo du'a man. Sey to on sendiri be malam yande go on numta on wi'a, "Kai, lallay o ɗo waɗani mon du'a." Haa nder du'a je waɗani mon ɗo, o wi Allah ni on tokka kosɗe artiiɓe mon, ngam heɓa on wooɗa. Ko na non? To a laari debbo a yiɗi ɓaŋugo mo, haa mi yecca ma toɓɓere woore tan mi hokkita ma micro ma. Bana an a ɓaŋi na a ɓaŋay tawon? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi, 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 haa nde tati, gobro riskata. Haa abada. Tefu ko a tefi pat, to a gobro ka a ɗo jooɗi tefa man tan. Haa a halagare ma. To, ko mi yeccata matasa ko bo derkeejo pat to o yiɗi ɓaŋugo, to a laari debbo a yiɗi ɓaŋugo mo, na salata ɗum debbo keddu ma, ko debbo bappa ma, ko debbo, ko ɓingel bappa ma, ko ɓingel kaawu ma, ko ɓingel goggo, ko ɓingel yapendo, na kamɓe tan. To kanko ɗo a woodi haaje soodugo téléphone hokka mo na? Nanu useni. To, amma to luuti ɓe ɗo a annda mo, a yi mo nonnon tan on sala, a laari ni, ay kay, hunde nde vooɗi sam. No a watta? Sey a darna mo. Ta a wi'a mi wi way a darna mo haa a yewta mo ba. A'a, to a darni mo, a ƴama mo kuuje tati. Ta salo. Noy innde ma? Innde am Fatimatu. To, shikenan, a maani. Noy innde baaba ma? Innde baaba am Muhammad Mukhtar. To, a maani. Toy fattude? Yawwa, malam.
Allahu akbar. To, alhamdulillah, mun saurari wannan taliki mai tasirin gaske daga wurin Sheikh Mukhtar Muhammad daga Jamhuriyar Kamaru. Kamar yadda shugaban matasa na jiha ya ce ɗan yi tsokaci a kai, ina ga duk mutanen da suke nan kusan duk suna jin Fulatanci in ba 'yan kalilan ba. Abin da malam yake karantar da mu shine hanyoyin neman aure a addinin Musulunci, yadda ya kamata a je neman aure, ba irin yadda samarinmu yanzu suke yi ba, da ya ganta ya tare ta kawai shikenan, ya yi ta hira, a yi ta hira, tana ta waya a ɗaki ma ba a san da wa take yi ba. A ɗau tsawon lokaci soyayya ya ginu, an yaudari zuciyanta, daga ƙarshe ma abun ya lalace. To irin wayannan abubuwan shine dai a taƙaice malam yake gargaɗin matasa da yadda za su nemi aure a yadda addinin Musulunci ya shar'anta, a bi ta hanyar da ya dace, ka nemi izini mataki bayan mataki har ta kai zuwa ga matarka. Da fatan Allah ya sa mu dace. Lura da ƙarancin lokaci, za mu gayyaci malami na gaba, yana da mintoci takaitattu shi ma, shugaban majalisar malamai na jihar Lagos, Sheikh Dalhatu Abubakar Hakimi. Da fatan Allah ya ma jagora, akramakallahu, cikin wannan taliki, Allah ya saka da alkhairi.
To, alhamdulillah, gaskiya ban yi mamakin irin karatuttukan da malamin nan ya zuba ba, saboda jin tarihin karatunsa da neman iliminsa. Tsakani da Allah, wanda aka ce a wannan zamani namu ya yi karatu a gaban Sheikh Abubakar Ahmad Gumi a wannan lokaci namu, to in dai Allah ya taimake shi ya bi halin Sheikh Abubakar Ahmad Gumi, muna kyautata masa zaton mutumin kirki ne. To wannan malami da ya zo ya riƙa zuba mana karatu da haƙoƙin aure da sauransu, abubuwa kaman guda huɗu na fahimta. Farko sai na fahimci malamin yana da zurfi a karatun fikihu, saboda bayanansa a cikin littafin ya nuna haka. Na uku kuma na fahimci malamin ya san lugha, Saboda irin abiyat da yake karantawa yake ba mu dunkulalliyar fassara, to wallahi ba kowa bane yake iya yin wannan. Sannan abu na biyu kenan ko? To abu na uku kuma, malam yana da adalci a cikin karatunsa. Inda duk ya kwankwasa kan mata sai ya koma ya kwankwasa su ma mazan, kaga adalci ne, musawat ne. Sannan na huɗu, na fahimci malam yana da tawadi'u a cikin ayyukan nan nasa, don gaskiya fi sabilillahi da aka karanta tarihin nan nasa na jinjina masa. To kuma da ya zo ya yi karatun kuma sai na fi jinjinawa. To Allah ya kara albarka, Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Za mu gayyaci shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa domin ya zo ya karkare wannan fili na talikin wannan fefa, a Sheikh Musa Abdullahi Usman. Da fatan Allah Ubangiji ya malam jagora a cikin wannan taliki.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki inda ya ba mu iko muka saurari wannan takarda da aka gabatar. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka, ya ƙara taimako a cikin wato wannan aiki da ake gabatarwa. Kuma fi sabilillahi, wato gaskiyar magana an yi nasara ba 'yar ƙarama ba, don musamman abubuwan da aka karanta, kuma samun takardar kanta to darasi ne ga wanda Allah ya sa ya samu wannan takarda, kai har ma wanda bai samu ba, banda Allah babu wanda ya san iya yadda takardar nan za ta yi. Shi yasa ake cewa kullama kutiba qarra wa ma hufiza farra. To muna roƙon Allah ya ƙara albarka cikin wannan darasi da aka gabatar. Sannan kuma 'yan uwa musulmi, lallai ne ya kamata mu lura matsala ta aure dole sai an samu haƙuri tsakanin wato miji da mata, kuma musamman ma shi miji shi ya fi kamata ya zama to mai haƙuri fiye da mace, domin shi ne cikakke mai hankali. Ita mace ba ta da hankali cikakke. Saboda haka na kisatul aqal wa din, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, hankalinsu tauyayye ne, sannan kuma addinin su ma tauyayye ne. Wani abin mamaki da za ka lura ka gane, a farkon tashi wato kamar dabba ne da ɗan adam. Ɗan adam lokacin da aka haife shi yakan ɗauki tsawon lokaci kafin ya fara zama, kafin ya fara rarrafe, kafin ya fara tafiya. Amma dabba ana iya haihuwar ta yau, 'yan mintuna kaɗan ko 'yan awowi sai ka ta taka ta fara yawo. To idan ka lura da wannan, kaga akwai bambanci, saboda me? Fa'ida da tsawon rayuwa ta ɗan adam ta fi ta dabba. Saboda haka to idan ka dawo tsakanin mace da namiji, da za ka samu yaro ɗan shekara 7 ko ɗan shekara 9 da yarinya 'yar shekara 6 ko 'yar shekara 7, ta fi shi wayo da sanin duniya a wannan lokacin. Amma yadda matsala take, ita mata tana girma, basirarta yana ƙara raguwa, rashin hankali na shiga. Shi kuma yaro namiji yana girma, hankali na shiga, basirarta tana ƙara buɗuwa. Saboda haka al'amarin mata sai haƙuri. Saboda haka wani matashi ya yi aure, da aka sa shi a loko aka ba shi wahala, sai zo yana ga baban sai ce, kai baba, shi haka mata suke da wahalar zama? Ya ce wala ni ina ganin duk mata in ban da baba ba wanda take ta kirki. Sai baba ya ce haɗa haɗa uwar taka, ita ma haka nake fama da ita. To saboda haka kun ga babu gwani ga ainihin wato mata sai wanda Allah ya taimake shi. Saboda haka kuma kar ka zo ka riƙa cewa kai wani ai na fi ƙarfin mata ta yi mun kaza, wallahi baka fi ƙarfin haka ba. In ka sake sai Allah ya jarrabe ka, ka samu wata gata nan yar guntuwa mai gajeren waya, kai ba gashi, ga idan nan jajazur, babu wata alamar abu nan, wata sai a ganka kawai ka taho da takalminka ɗaya mai tudu ɗaya silifas, kana ɗingishi ba a gane me ya faru ba, sai an duba sai a ga abin da ya faru, ya akai kai ma baka san da akai ba. To mu riƙa yin addu'a, Allah ya gyara mana mata mu, Allah ya taimake mu da yin adalci, Allah ya ɗora mu akan daidai, kuma Allah ya ƙara albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allahu akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba zan mika abun magana domin wannan fefa ta zo ƙarshe.
Zuwa ga sakataren wannan aiki, Malam Muhammad Zakariya, domin ya zo ya karkare mana wannan zama.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, za mu kira wanda zai rufe mana wannan taro mai albarka da addu'a. Insha Allahu, zaran an yi sallah za a zo a ɗaura. Idan an yi sallah za mu ɗaura insha Allah. A wanda.